La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah. Salati da jin kai ya tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad. Allahu bai halicci halitta ba face domin Muhammadu. Dukan abin da ya halitta albarkaci ne na Muhammadu. Dukan abin da Allah ya halitta albarkaci ne na Muhammadu. Dukan ɗaukaka, dukan rahama Allah ya ɗau ya ba Muhammadu. Annabi na ganin bayansa kamar yadda yake ganin gabansa, annabi hasken annabawa. Murna haifuwa Muhammadu ya fi daren Lailatul Kadari, domin dare Lailatul Kadari mala'iku ke saukowa tare da mala'ika Jibrilu. Annabi kuwa ya fi mala'iku, ya fi mala'ika Jibrilu. Allah yana zance da Muhammadu, Allah ya ce, ya Rasula, ba mu aiko ka ba Rasulu face rahama ne ga talikai, ainihin rahama ne Muhammadu. Annabawa da duk manzannai an halicce su ne da rahama, annabi ne ainihin rahaman nan. Annabi ya zo ƙarshen annabawa, amma shi ne farko su, domin shi Allah ya fara halitta gabanin ba halicci komai ba, annabi ne farkon halittansa. Idan Allah zai aiko da annabi ko kuwa zai aiko manzonsa, sai Allah ya gwada mai sifa, ya gwada mai sifa Muhammadu, ya ce mai in ka zo duniya, ka zo ka tadda Muhammadu, ka ba shi gaskiya ka bi shi. Sai ka yadda da alkawarin nan Allah zai aiko ka gabayi. To sai ya yadda da alkawarin nan Allah zai aiko shi gabayi. Kowane ba annabi za a aiko sai ya ɗau wannan alkawari, sannan za ya zo ma mutane. Allah bai taɓa aiko da manzo ba ko kuwa wani ba annabi face ya ɗauki alkawari a bisa imani ga Muhammad. Allah bai taɓa rantsuwa ba da rayuwa wani ba annabi ba sai rayuwa Nabi Muhammadu. Allah ya ambaci gabobin annabi a cikin Qur'ani. Allah ya ambaci idanuwansa, ya ambaci harshen annabi, ya ambaci zuciyan annabi, ya ambaci wuyan annabi, ya ambaci hannun annabi, ya ambaci ƙirjin annabi, ya ambaci bayan annabi, ya ambaci fuskan annabi. Allah ya ambaci gabobinsa domin girmamawa ga Muhammadu. Allah ya ce wa manzo.